Masu kallonmu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da ɗan uwa Malam Umar Abdullahi Sade a inda muke tattaunawa da shi a cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. A inda bayani ya kai bayani, aka koro bayani game da ayyukan Annabi Ibrahim. Na daga ciki manya-manyan ayyukan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim yayi akwai gina Ka'aba. Malam Umar ya bayyana mana falalar Ka'aba da abubuwan da Ka'aba kadai take banta da su duk duniya, da irin ladan da ake samu da kuma irin falalar da take tattara a wannan guri mai daraja. Sai dai kash, sai muka samu labari cewa 'yan Shi'a suna da wani guri wanda ya fi Ka'aba. To wannan magana tana da nauyi, danganta maganan nan ga mai hankali akwai hatsari. To amma sai dai kuma Malam Umar ya ce yana da dalili kuma a cikin littattafan 'yan Shi'a.
Na'am.
Da haka kai tsaye zan jiyo zuwa gare ka. Malam Umar, wace magana kake da ita daga bakin 'yan Shi'a ko kuma daga littattafan Shi'a wanda yake nuna suna da wani guri da ya fi Ka'aba daraja?
Na'am. To maganar gata a cikin littattafansu.
Na'am.
Ɗaya daga cikin littattafansu wanda shine Wasa'ilu Shi'a, sun yi wani babi wanda ake ce masa babu istihbabi tabarruki bi Karbala.
Na'am.
Babi ne na da yake nuna mustahabbanci ko kuma son mutum ya nemi albarka da ƙasar Karbala.
To ina ne Karbala?
Karbala da ke Iraki a yanzu.
Na'am.
Garin da aka kashe Sayyidina Hussein radiyallahu anhu, wanda 'yan Shi'a suke danganta kansu zuwa gare shi alhalin su suka kashe shi.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda sun masa alkawarin ƙarya cewa za su kare shi, kuma suka je suka kashe shi.
Na'am.
Daga baya kuma suka zo suna kukan cewa wasu sun kashe shi, don ba sa danganta kisansa zuwa ga ahli sunna.
Na'am.
To maganar da suka yi akai shine wai anna ardal ka'bati, maganar nan daga Ja'far Sadiq suka ce, za mu karanta harafi harafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace anna ardal ka'bati qalat, wai ɗaya daga cikin ƙasar Ka'aba.
Na'am.
Ƙasar Ka'aba ta ce man mithli wa qad buniya Baitullahi ala dhahri ya'tini nasu min kulli fajjin amiqin wa ju'iltu haram Allahi wa amna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fa awha Allahu ilaiha kuffi ma fadlu ma fuddilti bihi fi ma u'titi arda Karbala illa bi manzilati al-ibrati ghumisat fil bahri fahumilat min ma'il bahri walaula turbatu Karbala ma faddaltuki walaula man dammanatu Karbala lama man dammanatu Karbala lama khalaqtuki wala khuliqat alladhi iftakharti bihi faqarri wa kuni dhanaban mutawadi'an dhalilan mahinan ghayra mustankifin wala mustakbirin li ardi Karbala wa illa masakhtuki wa hawaitu biki fi nari jahannam.
To. Subhan. Subhanallah. Kwankwatsi.
Wannan maganar ba fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu gane wannan farko tukun.
Na'am.
Magana ce da suke danganta ta da Ja'far Sadiq daga cikin jikanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma magana ce ƙarya daga gare shi, saboda Ja'far Sadiq bai da danganci da su ko da sau ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yake cewa wai ardu Karbala, ardul Ka'aba, ƙasar Ka'aba wai ta ce wane ne kamar ni alhalin an gina Ka'aba a kaina.
Ka fassara mana wannan magana filla filla. Na'am.
Ita Ka'aba, ƙasar Ka'aba take faɗa.
Na'am.
Mutane sun kasance suna zuwa gare ni min kulli fajjin amikin, daga dukkan wani wuri da na nesa da kuma dukkan wani kwari ko rami ko wuri bayyananne da dukkan sassan duniya.
Sasannin duniya. Na'am.
Sannan kuma an sanya haramullah, an sanya ni hurmatallah da haramullah da amnahu, duk tsaron Allah, abin nan tsaro da kuma haram na Allah maɗaukakin sarki duk an sanya shi a wannan waje.
Alfarma. Na'am.
Sai wai Allah Maɗaukakin sarki, dan zan ce wai ne, sai suka ce wai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce mata ki shiru.
Eh, ƙwarai kuwa. Yake ce ma ƙasar Ka'aba.
Ya gaya wa ƙasar Ka'aba cewa ki shiru. Misalin abin da aka fallanta ki da shi na kasancewar Ka'aba a kanki, kamar misalin in za a kwatanta shi da ƙasar Karbala, kamar misalin allura ne.
To.
Za a ɗauke ta sai a sa ta a cikin kogi. Allura 'yar ƙarama sai a ɗauke ta sai a sa ta a cikin kogi.
Na'am.
Idan ta ɗauki ƙasar ruwar kogin, ta ɗan ɗosani ruwan da ke kogin aka cire ta, kana ga akwai wani tasirin da ya yi?
Wa ma ya san ta shiga?
To wai a misalin su shine, misalin shine kamar Karbalan, ƙasar Karbala ita ce kamar misalin kogin kenan.
Wajen daraja da falala
Wajen daraja da falala. Ita kuma Ka'aba ita ce kamar misalin ɗan ruwan da ta ɗan ɗosanan daga allurar da aka saka.
a cikin allura. Subhanallah.
Mun gane wannan?
Wato ashe su ba wai suna da'awar cewa Karbala tana daidai da Ka'aba ba ne, ko kuma Karbala ta fi Ka'aba, ba batun B P ba ne, wato ninkin ba ninkin ba ninkin ne tsakanin darajar Ka'aba da darajar Karbala.
A ba wannan ba ne. Eh, babu haɗi ai, babu haɗi ƙwarai da gaske.
To fa
Dan akwai maganar cewa ma an halicci Karbala kafin abin nan, amma dai yanzu mu karisa wannan.
ƙarasa malam.
Sai ya ce wai sai ya ce ba dan ƙasar Karbala ba ma da ban fallanta ki ba, da ba ki da wata falala. Ba dan Karbala ba to da Ka'aba ma wai ba ta da wata falala.
Subhanallah.
Sai ya ce ba dan kuma abin da Karbalan ta ƙunsa ba na kabarin Sayyidina Hussein da suke faɗa ko rayawa kenan, ko kuma da dai shirkokinsu da suke zuwa su yi a wannan gari, ba dan wannan abun ba wai ba da ba a halicci ma ita shi ginin da aka yi a wannan wajen ba, a Ka'aba ba.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Dan haka sai wai Allah yake cewa Ka'aba wai ki zama wutsiya, ki shiru, ki zama bindi wanda yake kaskantacce, walakantacce, wanda bayi da girman kai, yana bin ƙasar Karbala.
Bindi kenan. Subhanallah. Subhanallah.
Ta zama bindi kawai mai bi Ka'aba, ta zama bindi mai bin Karbala, saboda ita walakantacciya ce.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, wannan magana ta yi muni malam.
Sai abin da ya fi wannan muni shine ya ce wa illa masakhtuki wa hawaitu biki fi nari jahannam.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai idan ba haka ba, idan Ka'aba bata yi ladabi wa ƙasar Karbala ba, ta kaskantar da kanta a ƙasar Karbala ba, to wai sai Allah maɗaukin sarki sai ya shafe ƙasar Ka'aba, sannan kuma ya jefa ta a cikin wutan jahannama.
Inna lillahi. Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Wannan maganar tana cikin Wasa'ilu Shi'a juz'i na 10 shafi na 403.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni na faɗa ba, ba kai ka faɗa ba, su suka faɗi kayansu. Yanzu ya rage masu sauraro, kowa sai ya hukunci. Yanzu dan Allah a ce musulmi wanda yake riya kansa, yake riya musulunci zai faɗi wannan?
Inna lillahi wa inna.
Ka kenan idan wani daga cikinmu ya ce Shi'a ba musulunci ba ne, wani addini ne daban, bai yi ƙarya ba.
A ƙwaron gaske.
Ko ba haka ba?
Ƙwaron gaske.
Saboda wannan al'amari ya saɓawa abin da musulmin duniya gaba ɗaya suka ɗauka kai, hatta wanda ba musulmi ba sun tabbatar da cewa Ka'aba tana da alfarma, hatta wanda ba musulmi ba.
Ƙwaron gaske.
Dan yanzu a duniya kaf babu garin da babu arne sai Makka da Madina,
Ƙwaron gaske. Allahu akbar.
kuma ba su isa su je ba. Kaddara ma su ce za su tafi, za su zo su shiga, ba su isa ba saboda tsoron mai suke.
Mu wannan malam ƙaryata Allah ne ba.
Ƙaryata Allah ne
Tunda Allah ya tabbatar da darajarta.
ƙwarai.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da darajarta.
Ai yanzu ya kamata mu karanta wasu ayoyi ne daga cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Ubangiji ta'ala yana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan, alladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamina fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin.
Allahu akbar. Na'am. Duk wannan falla akan Ka'aba ake.
Duk wannan ana magana ne akan Ka'aba.
Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala ya ce lalle farkon gida da Allah maɗaukin sarki aka gina masa a bayan ƙasa saboda bautan Allah, saboda bauta masa a wannan wajen shine Ka'aba.
Allahu akbar.
Wanda wannan Ka'aban kuma tana garin Makka, wanda kuma an yi albarka wa wannan wajen mubarakan, sannan kuma shiriya ne da shaidar Allah, wa hudan, su kuma sun ce ta zama bindi.
Ƙwarai. Allahu akbar. Da shaidar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubangiji ta'ala kuma ya ce nan ne albarkar yake, sannan kuma nan ne shiriya yake, su kuma sun ce ta zama bindi.
Subhanallah.
Kaga ba Allah suka nufa ba, kuma ba musulunci suke ba, wani addini suke daban, sai su je su nemo irin addinin da suke.
Ƙwaron gaske. Ƙwaron gaske.
Kuma ya kamata masu kallon mu da sauraron mu su gane cewa wannan addini nasu addini ne da ya saba wa dukkan wasu asali na addinin musulunci.
Allah ka tsare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. A ina maqamu Ibrahim yake?
Kusa da Ka'aba.
Yana jikin Ka'aba. Don me aka samu maqamu Ibrahim? Don gina Ka'aba.
Ƙwaron gaske.
Gashi na an ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla.
Musalla.
Sannan kuma man dakhalahu kana aminan.
Allahu akbar.
Duk wanda ya shiga wannan wajen to ya zama amintacce, ya tsira.
Allahu akbar.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa man kafara, dan ya nuna dukkan wani wanda baya girmama Ka'aba to ya kafircewa Allah.
Ƙwarai.
Duk wani wanda baya girmama Ka'aba to ya kafircewa Allah.
Ƙwaron gaske.
Ya za a yi ka cewa Ka'aba bindi? Ya za a ce ka cewa Ka'aba ta bi wani waje daban?
Subhanallah.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai je?
Kuma ka ce mata wulakantacciya kuma za a sata auta.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai je Karbala ba? Me yasa annabawan da muka jero a baya ba su je Karbala ba?
A su duk ba su da labarin ta.
Ai mun karanta.
Ƙwaran gaske.
Mun karanta dai sun zo, wasu daga cikin annabawan Allah sun zo aikin haji.
Ƙwaran gaske.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi muke bin tafarkinsa, shi yafi kowa falala da daraja, ba a taɓa kawowa a tarihinsa ya je Karbala ba ko ya ambaci Karbala? Babu Karbala a Qur'ani. Qur'ani ya ambaci komai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci komai. Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu komai, hatta ladduban shiga banɗaki.
Ƙwaran gaske.
Sai wurin da yake da falalan da yafi Ka'aba ne za a ce manzon Allah bai karantar da al'umma ba? Wannan ba a cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba?
Wannan tuhuma annabi da ha'inci ne.
Tuhumar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da ha'inci, kuma sai Allah ya musu alƙalanci wallahi ranar tashin alkiyama tsakaninsu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato gaskiya malam, wannan abu ne wanda ya kamata ma hankali ya lura.
Na'am.
Duk abu mai amfani, kai har mara amfani, Allah ya ba mu labarin shi a Qur'ani.
Kwarai da gaske.
Yanzu kaga Alqur'ani ya mana maganar Ka'aban nan, ya mana batun masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Quba, Baitul Maqdis, sauro.
Kwarai. Baitul Maqdis. Kai, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da za a yi Isra'i da shi, lokacin da za a tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sama, ina aka yada zango?
Na'am. Na'am. Baitul Maqdis.
Baitul Maqdis da ke Falastin ko?
Kwarai.
Me yasa ba a je Karbala ba?
Haka ne ba.
Da ya kamata a yi yanda suke ta faɗan falalantan nan, da sai a je wajen.
Sai a je can.
To amma sai aka je aka yada zango na farko, daga nan ne Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka ɗaga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ta haka shi kenan kaga addinin da suke ba na manzon Allah ba ne, yanda kake faɗa cewa an ambaci komai a Qur'ani.
Shi ne ke ambatawa, ya ambaci sauro, ƙuda, fiffiken ƙuda ma,
Ka gani hatta kuda ma ba'uda masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa inna awhana al-buyuti labaytul Ankabut law kanu ya'lamun.
gizo-gizo,
Duk wayannan abubuwan duk an ambace su, ba ambaci Karbala ba.
amma ba ambaci Karbala ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambata ba.
To amma kuma akar makalla, kamar wannan bayanin nasu fa so suke su karkatar da mutane daga Ka'aba zuwa wani guri daban.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan yana ga cikin manya-manyan saɓan Allah fa, a ɗauke mutane daga Ka'aba zuwa ga wani guri wanda ba Ka'aba ba.
Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Hajj: innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min 'adhabin alim.
Subhanallah. Subhanallah.
Lalle waɗanda suka kafircewa Allah madaukakin sarki, wa yasudduna an sabilillah, suna kawar da mutane akan hanyar Allah da tafarkin Allah madaukakin sarki. Ana nufin kafirai, sawa'un wanda ya hana ka zuwa Makka kayi sallah, ko wanda ya hana ka shiga garin Makka, ko wanda ya kautar da mutane daga kallon Ka'aba zuwa kallon Karbala, duk hukuncin su ɗaya ne.
Ƙwaron gaske.
Wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram, ay wa yasudduna anil masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad.
Ƙwarai.
Mun sanya shi wani wuri ne wanda mutane suke zuwa su bautawa Allah madaukakin sarki, wani wuri mai daraja a duniya, kuma wani wuri ne wanda ya yi nufi ko da bai aikata ba, man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wani wanda ya yi nufin ya wuce iyaka a wannan wajen na zalunci, to Allah madaukakin sarki zai ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi.
Allah. Na'am. Inna lillahi
Kuma Ubangiji ta'ala ya ce wa man yu'azzim zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
fa innaha min taqwal qulub.
Lalle wanda ya girmama inda Allah madaukakin sarki yake girmamawa, to shine mai takawa. Duk wani kuma wanda ya yi wasa da abin da Ubangiji ta'ala ya girmama na wuri ko wani al'amari da ya ambata, misali irin su watanni da sauransu, to lalle wannan ba mai jin tsoron Allah ba ne, baya jin tsoron Allah, baya su kan ma ba sa jin tsoron kunya, ba sa kunyar yin ƙarya.
Na'am. Subhanallah. To ai shine malam.
Saboda kaga wannan maganar fa ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ba, sun dangata ta ne ga Ja'far Sadiq.
Na'am. Na'am.
Mu kuma muna so ne duk abin da mutum yake so ya kawo, ya kawo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwaron gaske, ƙwaron gaske.
Mu da yanzu mun karanto Alqur'ani, abin da suke so shine su nuna wa mutane shine Alqur'ani akwai ragowa wasu abubuwa da duk da cewa a cikin dalilansu na falalan Karbala babu wata aya da suka ce ba ambata ba Alqur'ani, amma wannan yana nuna cewa me idan Alqur'ani da ke hannunmu nan bai cika ba, to su kawo ayoyin da suke magana akan falalan Karbala a gurin daga wajen Alqur'anin su.
Allah ka tsare mu.
Allah madaukakin sarki ya tsare mu.
Allah gafarta malam. Mu a Ahlus sunna muna da dalilai da suke nuna cewa Ka'aba ita ce guri mafi daraja.
Na'am.
Ga fallatta, ga darajarta, ga abubuwan da take ɓanta da su.
Na'am.
To kuma yanzu ka yi ƙoƙarin kawo mana zantuntukan 'yan shi'a akan suna da wani guri wanda ya fi Ka'aba daraja a cikin littattafansu.
Na'am.
To amma kuma waƙi'i halin da muke ciki a yanzu da 'yan shi'a kamar ya saba ma haka.
Na'am.
'Yan shi'an nan alƙiblan nan da muke kallo ita suke kallo, Ka'aban nan ita suke kallo.
Na'am.
Wannan aikin nasu da abin nan da ka faɗa babu tukka da warwara?
Babu tufka da warwara. Dalili akan haka shine
Na'am.
Akwai wani abin da 'yan Shi'a suke ce masa taƙiyya.
Taƙiyya.
Taƙiyya shine ka bayyana wa, ka ɓoye wa mutane abin da kake kai na aƙidar Shi'a har sai su lokacin da suka shiga ciki suka gane su da kansu.
To.
Saboda haka ɗan Shi'a zai iya zama da kai, ya zauna da kai shekara da shekaru baka gane ɗan Shi'a ba ne shi. Dan in sallah ne ma zai iya yin sallah da kai, amma zai je sake tasa.
Na'am.
Don haka Ka'aba ba komai ba ne a wajensu.
Na'am.
Wannan maganar tana cikin littattafansu, har malamansu na zamani su Khomeini sun yi magana akan falalan Karbala fiye da Ka'aba.
Inna lillahi wa inna.
Sannan wani ma daga cikin shugabannin ƙasar Iraki ya fito ya ce ya kamata a duba fa jama'an duniya fa su duba falalan Karbala da sauransu, a juya alƙibla zuwa wannan wajen,
A juya alƙibla?
zuwa kallon Karbala.
To yaushe za a yi wannan? Kila sai Mahdi ya fito kenan ko?
Eh to ai haka suke so. Saboda haka akwai abin da ya shafi taƙiyya. Taƙiyyar nan kuwa ita ce ƙarya da munafurci, wanda a wurinsu ba munafurci ba ne, suna ganin cewa wai mutane hankalinsu bai kai su gane aƙidun Shi'a ba ne. A ɓoye musu aƙidun Shi'a, a ƙi bayyana aƙidun Shi'a har zuwa wani lokaci. Ai yanzu Mahadi suke jira dan in ya zo din zai juya musu alƙibla su kalli inda suke so, in ya zo zai je ya tada Sayyidina Abubakar da Umar ya kashe su, ya musu haddi da sauransu.
Subhanallah. Subhanallah.
Dan haka shi yasa kaga suke tada fitintinu a bayan ƙasa, wai saboda a tunaninsu shine in ba a tada wannan fitinan ba Mahadi ba zai bayyana ba.
To shi yasa ba za su ba al'ummar musulmi zuwa lafiya ba.
Ba za su bar al'ummar musulmi su zauna lafiya ba. Amma dai yanzu a ɓangaren abin da ya shafi Ka'aba, kaga dukkanin musulmin duniya, duk duniya babu wani ɗan ƙungiyar kowace ƙungiya ce a duniya da bai yarda da girman Ka'aba ba sai ɗan Shi'a.
Na'am. Ƙwaran gaske.
Duk duniya fa babu wani gari a duniyar da zaka samu wanda yake iddi'a'in musulunci, yake danganta kansa da musulunci, wanda ba gabar yake kalla ya sallah ba.
Wannan haka yake.
Su kuma idan sun kalla ma ƙarya suke yi. Dan idan ma Makka suka zo ko Madina za su zo da ƙasar Karbala a kanta suke yin sujada.
A ƙware ko ni na taɓa ganin wannan akar makalla.
Ka gani ra'ayal aini zaka gani, kuma duk duniya kowa ya san wannan.
Gaskiya ne.
To me yasa za su zo su ruɗi mutane a kafofin yaɗa labarai, su zo su Iran ko wata ƙasa ko Hezbollah su nuna cewa su suna jihadi, sai an kawar da Isra'ila, sai an halaka mutu, dukansu duk ɗaya ne. Watakila ma gara Isra'ila a kansu a wani ɓangare, tunda su dama Isra'ila ba su danganta kansu zuwa ga musulunci ba.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Amma ya za a yi ka zo Makka kuma inda Allah madaukakin sarki ya faɗi falalansa, zalika man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub, da ayoyin da muka jawo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ɗauko wai ƙasar Karbala. Don Allah wannan aikin bai tabbatar da cewa sun yadda cewa Karbala tafi Makka ba.
Ƙwarai ƙwarai.
Kaga ko da sun yi sallah a Makka, in dai sun yi sujjada akan ƙasar Karbala, to sun yi tufka da warwara.
Ƙwaran gaske.
In sun ce maka ai su ma suna sallah suna kallon Ka'aba, to sai ka ce musu to ƙasar Karbala da suke yin sujjada a kansa fa, shi kuma mai dalili?
Na'am.
Haka in sun zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ai ala gafarta malam da kake wannan maganar. Ƙasar Saudi Arabia ita ce mafi girman shaida. Ai an taɓa kama 'yan Shi'a sun zo da bama-bamai don su tada Ka'aba a ainihin airport.
Na'am. Wannan a 1984 aka yi wannan.
To kana da bayanin kenan.
Kwarai kuwa. Kafin nan an kama su sun zo Karamita, wanda ake ce musu Karamita, wanda ake danganta su zuwa ga wani shugabansu wanda ake ce masa Hamdan ibn al-Ash'ath, wanda ake masa laƙabi da Qurmut.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zo daga Khuzestan, can dai ƙasarsu ne, ya tsaya ya sauka a Kufa. Sannan kuma bayan nan, bayan shekara ta 300 bayan hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan bawan Allah ya tattara jama'a daga Bahrain, suka zo Qatif da irin su Ahsa, wanda a yanzu haka yana ƙasar Saudiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Suka zo suka ya tattara jama'a da mutanen ƙauye, ya samu masu bin aƙidarsa. Su Qaramita ana danganta su da firkan Ismailiya ne daga cikin firkokin Shi'a.
Na'am.
Qaramita wani ɓangare ne na Ismailiya, Ismailiya kuma wani ɓangare ne na Shi'a. Mun gane?
Na'am.
Don haka wannan mutumin ɗan Shi'a ne.
Na'am.
Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Hajar yake faɗa a cikin Fathul Bari, yake cewa sun zo thumma min ba'dihi fi waqa'i'a kathiratin min a'zamiha waqi'atul Qaramita ba'da 300.
Na'am.
Daga cikin manya-manya abubuwan da suka faru a Ka'aba akwai abin da Qaramita suka zo suka yi a Ka'aba bayan shekara ta 300 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To daga cikin waɗanda kuma cikin malamai da suka yi magana akan yanayin yadda Qaramita suka yi ta tare alhazai suna kashe su, har an samu wata shekara ta 312 da suka tare alhazai suka kashe sama da alhazai 20,000 wanda suka nufi Ka'aba.
Subhanallah. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan a shekara ta 317 sun kasance sun samu shiga garin Makka.
Na'am. Na'am.
Da suka shiga garin Makka, Sun kashe alhazai. Da suka kashe alhazai suka ɗauki suka sace Hajarul Aswad, sai da ya shekaru 10 a wajensu.
Hajar Aswad ɗin da mala'ika ya ɗauko daga aljanna.
Shi Hajarul Aswad ɗin Kwarai da gaske, shi da muke sumbantansa, sai da ya shekaru 10 a wajensu.
Babu shi a jikin Ka'aba.
Babu shi a jikin Ka'aba.
Kuma 'yan Shi'a ne suka yi wannan abun.
'Yan Shi'a ne suka yi wannan.
A shekara ta nawa? Dan maimaita.
Shekara ta 317 na hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Inna lillahi.
Wanda yake son ya samu bayanai akan wannan ya karanta maganan Qadi Abdul Jabbar Alhamdani, wanda ya rasu shekara ta 415, wanda ya yi zamani da waɗansu da suka ga wannan aikin da 'yan Shi'a suka yi a Ka'aba.
Inna lillahi.
Shi kuma ya yi rubutu akan wannan a cikin littafinsa Tathbitu Dalailin Nubuwa.
Na'am.
Sannan kuma akwai Abul Hasan Mas'udi wanda ya rasu a shekara ta 344.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya ambaci wannan abin da 'yan Shi'a suka yi a cikin littafinsa At-Tanbih wal Ishraf.
Subhanallah.
Sannan kuma akwai al-Imam al-Fasi daga cikin malaman Malikiya, ya ambaci wannan abin da 'yan Shi'a suka yi a cikin littafinsa Shifa'ul Gharam fi Akhbari al-Masjid al-Haram. Wannan kaɗan daga ciki kenan, banda kuma waɗansu daga cikin malamai da suka ambaci wannan. Na ambaci wannan ne saboda su ne suka fi kusa da waɗannan mutanen kafin Imam al-Fasi. Waɗannan da na ambata daga farkon nan, Mas'udi da Alhamdani, su ne suka fi kusa da abin da ya faru. Qadi Abdul Jabbar Alhamdani.
Hai. Subhanallah. To Allah ka tsare mu. Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi akan wannan tambihi mai matuƙar muhimmanci.
Allah maɗaukin sarki ya sauke. Na'am.
Hakika na san masu kallon mu da sauraron mu ba ni kaɗai jikina ya sanyi ba.
Na'am.
Duk ta'addancin nan da ake faɗa na 'yan Shi'a, to da ya tsaya akan al'ummar musulmi da sauƙi.
Na'am.
Tunda har ya kai ga Ka'aba, to kuma ai magana ta kai ƙarshe.
Kwarai da gaske.
To Allah ya tsare mu. To malam, bayanin da ya kai mu ga haka shine fallar Ka'aba, wanda aikin nan na Ka'aba Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim yayi.
Allah ya sauke. Na'am.
Alamu yana nuna Annabi Ibrahim rayuwa ta zo ƙarshe.
Kwarai da gaske.
Gashi an gina Ka'aba, an yi tarbiyya, an yi da'awa, an yi an yi an yi an yi an yi an yi. Yaya rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ta kasance daga ƙarshe?
Daman dai Ubangiji ta'ala ya sanya dukkan wani halitta mai gushewa ne.
Allahu akbar.
Kullu shay'in halikun illa wajha.
Allahu akbar.
Lahul hukmu wa ilaihi turja'un.
Allahu akbar.
Komai a duniya yana gushewa. Ubangiji ta'ala shine kawai wanda yana nan, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shine baya gushewa, shine na farko kuma shine na ƙarshe.
Allahu Allahu akbar.
Allah maɗaukakin sarki bayan gwagwarmaya da ya nufi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu da ita, ya yi gwagwarmaya da yawan gaske kuma ya yi shekaru.
Allahu akbar. Shagwagwarmaya.
Ya yi shekaru kuma ya yi abubuwa. Duk wayannan abubuwan da muka gada na aikin haji da Ka'aba da dawafi duk daga cikin sunnonin Annabi Ibrahim na alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar. Annabi Ibrahim. Amin.
Har ma Ubangiji ta'ala ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Dan haka dai babanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sha gwagwarmaya, kuma mun ji daɗin kasancewa tare da tarihinsa a wannan gidan TV mai albarka.
Allahu akbar. Allahu wannan shi.
Muna fatan kuma Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu tare da shi a aljanna.
Na'am. Amin, amin, amin malam.
To malamai sun ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya rasu a wani gari da ake ce masa Al-Khalil, wanda yanzu haka garin yana Falastinu, bayan ya yi shekaru kusa da 200 a duniya.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
Wasu sun ce 200, wasu sun ce 175 ya yi a duniya.
Allahu akbar.
Ma'ana kenan ya rayu kusan shekaru 70 da wani abu da 'ya'yansa, kusan 80 da wani abu kuma da ɗansa na farko Annabi Ismail alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Aka binne shi a wannan waje. Sai dai babu wani tabbas da zaka iya cewa ga kabarinsa, dan duk duniya yanzu babu wani annabin da ake da tabbacin kabarinsa a duniya sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don haka a can dai ya rasu kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, wannan wuri da ake ce masa Al-Khalil, ma'ana ya koma can kenan ya rasu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine a taƙaice.
Na'am. Sai dai shi duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an san kabarin shi, amma shi ma Annabi Ibrahim ya shiga cikin ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa nahnu ma'asharal anbiya, Allah ya haramta ƙasa
Na'am. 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 Ƙwarai.
ta ci ainihin jikinmu.
Sosai, na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam.
Hakikatan Malam Umar ka fafata a wannan tarihi mai albarka kusan wata 2 kenan ko 3 muna kan tarihin wannan dattijo Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim.
Na'am. Na'am.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya a gare ka. Hakikatan zai wahala a ce mun ba wannan tarihi haƙƙinsa, musamman Annabi Ibrahim, mutumin da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi idan garin Allah ya waye yakan yi addu'a ya ce asbahana Ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim.
Na'am. Sallallahu alaihi. Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim.
Manzon Allah ya ce ma Annabi Ibrahim baba, balantana ni.
Ga salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa as-salatul Ibrahimi.
Ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati Ibrahimiya, wato na'am.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Tabbatacciyar addu'a daga bakin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kamar yadda ya koya wa sahabbansa.
sallallahu alaihi. Na'am,
Na haka dai akwai falaloli da dama da abubuwa da yawa wanda insha Allah ɓangaren bincike na nan, la'alla insha Allah ta'ala mu haɗu da masu sauraro a wani lokaci.
na'am. To malam, lokaci ya kai ƙarshe, kuma gashi mun tsawon lokaci muna yi wannan shiri da kai, musamman a cikin harkar annaba wannan mabambanta, musamman Annabi Ibrahim.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zan baka minti ɗaya tilo kai mana wata nasiha amma akan muhimmancin koyi da annabawa, musamman Annabi Ibrahim da muka kai ƙarshe a kan shi.
Na'am.
Me za ka ja kan al'ummar musulmi a kai game da muhimmancin koyi da annabawa, musamman Annabi Ibrahim?
Na'am. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To gaskiya nasiha da wasiya babu irin abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani.
Allahu akbar,
Ula'ika allazina hada Allahu fabihudahu muqtadi.
Allahu akbar.
Wannan ana faɗa wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ana gaya mana dukanmu. Waɗanda Allah maɗaukin sarki ya jero su a cikin suratul an'ami, annabawan nan guda 18 su ne Allah maɗaukin sarki ya ce dukkan waɗannan annabawan su ne Allah maɗaukin sarki ya shirye su. Don haka ka bi shirye su.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Abinda ake nufi da ka bi shirye su, wato ka karanta tarihin su kamar yadda muke a yanzu, kana ɗauko al'amuran da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Dukkan wani al'amari da suka yi mai kyau ka bi shi, ka yi shi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dukkan wani al'amari da suka yi wanda suka yi hani a kansa, wanda kuma suka yi gwagwarmaya da mutanensu akan wasu munanan ayyuka, to kuma ku yi ƙoƙari ku guje musu.
Allah suka yi hani a kai na mummuna hadisin ce. Allahu akbar.
Musamman kuma idan muka kula da inda Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, to zaka ga ai ana ce masa imamul hunafa'i.
Na'am. Allahu akbar,
Tunda inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan shine babban washi da Allah madaukin sarki ya masa.
Allahu akbar,
Dan haka shi ya kasance baya kusa ma da shirka.
Allahu akbar,
Dan haka nasihar da zan mana shine dogaro da Allah madaukakin sarki da kula da tauhidi a cikin rayuwarmu, da kuma gujewa shirka ta dukkan ɓangarorinta, da kuma nisa da shirka, saboda shirka yana daga cikin manyan al'amura da suke nisanta mutum daga wurin Allah maɗaukakin
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ga kuma irin gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya wajen so don Allah, ƙi don Allah, ya ƙi.
sarki. Ki dan Allah.
Ka duba yadda yake da mahaifinsa da mutanen garinsu, amma duk yawanci kalli da su akan Allah.
Na'am. Saboda Allah maɗaukakin sarki. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya bashi wanda suka fi su alkhairi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Hakikatan muna godiya kuma muna jinjina akan wannan gudunmawa da kai. Fatan mu abin da muka faɗa daidai a cikin wannan kissa Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana.
Amin. Amin.
Allah ya haɗa mu da waɗannan annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da sauran annabawa waɗanda muke tarihi gare su.
Amin. Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, shiri ya kai shiri, bayani ya kai bayani, amma ana nuna mun lokaci yayi. Amma alhamdulillah, Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da kai ƙarshen kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim.
Na'am.
Fatan abin da muka faɗa na daidai akan wannan, wato a cikin waɗannan shirye-shirye, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, to Allah ya gafarta mana, ya haɗa mu da su fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Muna godiya ga Allah. Sa'an nan muna ban kwana da Malam Umar a wannan shiri, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi a shiri na gaba, za mu zo mu ɗaura akan wani annabi cikin annabawan Allah, amincin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata a gare su.
Na'am.
A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria da Malam Umar Abdullahi Sade da hukumar gidan talabijin na Wisal da Malam Magaji Zarewa da yake nuna mana lokaci yayi, ina barin ku cikin kulawa Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.